Wasu kalamai wanda suka ba duniya mamaki wanda tsohon ministan tattalin arzikin ƙasar France ya yi, Thierry Breton, ya ce wannan shugaban ƙasar na France kwata-kwata bai san aikin shi ba, wato Emmanuel Macron, saboda ya buɗe ma 'yan ƙasar Afirka ido inda suke korar ƙasar France da kuma tsaida inda suke haƙo abubuwan da suke haɓaka tattalin arzikinsu daga ƙasashen na Afirka. Ya ƙara da cewa wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, buɗe ma 'yan Afirka ido da kuma rasa wasu muhimman damammaki wanda muke amfani da su a da domin tafiyar da ƙasar mu gaba da kuma haɓaka tattalin arzikinmu a idon duniya. Ya ce a nan gaba, nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa, abu ne wanda zai iya kasancewa matuƙar ba a sauya wannan tsarin ba. Za ta iya kasancewa 'yan ƙasar France ne za su ringa zuwa ƙasashen Afirka domin cirani, matuƙar suna so su tsira da rayuwarsu da kuma samun abubuwan da za su ci. Ya ci gaba da cewa lalle yana da kyau wannan tahiya da shugabannin Afirka suka ɗauko wanda suka ƙirƙiri sabuwar ƙungiyar nan ta AES. Ya ce yana da kyau a wargaza wannan ƙungiyar, su har haɗe kansu ya su ya su shugabannin na Europa domin su samu su yi ma wannan tafiya gibi. Matuƙar aka samu gibi daga cikin wannan shugabannin, to lalle sauran za su ji tsoro. Ya bayyana wannan jawabin nashi ne a ga manema labarai a cikin satin nan, a farkon satin nan da muke ciki. Hakan ne na biyo baya ne biyo bayan da masana da masu hangen nesa suke ma kallon ƙasar ta France amma za ta iya faɗawa mawuyacin hali a kowane lokaci, sabida rashin tarayya da take yi da sauran ƙasashe guda uku irin su Mali, Burkina Faso da kuma Niger, wanda kaso 30 ko 40 tattalin arzikin na ƙasar France ya dogara ne da wannan ƙasashen guda uku. A halin yanzu kuma 1% ba ta samun abubuwan da take samu a da. Za a iya cewa ma ta rasa komai da komai daga ƙasashen guda uku. Wannan jawabi yana zuwa muku ne daga tashar mu ta Zandar TV 24. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka. Mun gode da bibiya, Allah ya bar mu tare. Allah ya taimaki ƙasashenmu da al'ummar ƙasashen. Sai mun sake haɗewa da ku a wani sabon shiri.